Shugaba Tinubu ya sauke Jalal Arabi daga muƙamin hukumar alhazai tare da maye gurbinsa. Ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU za ta tsunduma yajin aiki na kwanaki 21. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta gayyaci shugaban NLC bisa zargin tallafawa ta'addanci. Hukumar cin hanci da rashawa ta Kano za ta fara bincike akan zargin badakalar wasu kuɗaɗe. Ana ci gaba da tuhumar wani mai kemis bisa zargin yi wa 'yar shekara 9 fyaɗe tare da rasa ranta a Kano. Idan muka ƙetara waje, shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabi mai sosa zuciya bayan miƙa takara ga Kamala Harris. A ɓangaren tamola kuwa, Leicester City da Tottenham sun raba maki a Premier League. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, yanzu kuma ga cikakkun labaran daga nan tashar Kaftan TV Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Aishatu Idris Loko zan karanto. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sallami shugaban hukumar alhazai ta ƙasa Malam Jalal Arabi kwana 4 bayan hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ta kama shi. Wata sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar ranar Litinin ta tabbatar da naɗa Farfesa Abdullahi Sale Usman a matsayin sabon shugaban hukumar. Sallamar tasa na zuwa ne bayan zargin shugaban da yin almundahanar wani ɓangare na naira biliyan 90 da gwamnatin Najeriya ta baiwa hukumarsa ta National Hajj Commission of Nigeria, NAHCON, a matsayin tallafi ga aikin hajjin 2024 da aka kammala. Sai dai sanarwar bata bayyana dalilin da yasa aka cire Arabin ba. A ranar Juma'a da ta gabata ne wata majiya mai ƙarfi a EFCC ta tabbatarwa BBC cewa hukumar na tsare da shi tare da sakataren hukumar Abdullahi Kwantagora. Hukumar ta yi iƙirarin cewa an gano kuɗin da yawansu ya zarta riyal 300,000 a hannun shugaban da wasu manyan jami'an hukumar hajji ta Najeriya, sai dai ba su mayar da martani ba zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Majiyar ta ce bincikensu ya gano shugaban hukumar ya yi amfani da wani ɓangare na naira biliyan 90 ɗin da gwamnatin Najeriya wajen biyan kansa da manyan jami'ai kuɗaɗen da suka wuce kima. Kazalika, hukumar ta ce a kasafin kuɗin bana ainihin kuɗaɗen da aka ware wa kwamishinoni da manyan daraktoci da ma'aikatan hukumar sun saba yadda suka tsara, tare da wawure wasu mafi yawa daga abin da aka ƙayyadewa kowannensu. Majiyar ta EFCC ta ƙara da cewa ana zargin Jalal Arabi da warewa kansa riyal 50,000 maimakon riyal 15,929 da aka ware musu a hukumance, yayin da kwamishinonin hukumar uku da aka ware wa riyal 15 a kowannensu sun karɓi riyal 40,000. Sama da iyayen yara masu fama da cutar tamowa 39 suka samu tallafi 40,000-40,000 wacce matar gwamnan jihar Yobe, Hajiya Hafsat Kolera, ta ba su a ƙarƙashin gidauniyar Ma'aruf Foundation da ya gudana a asibitin ƙwararru da ke Damaturu. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da cikakken labarin.
A ranar 19 ga watan 8 na kowane shekara ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar ibtila'i ta duniya. Hajiya Dr. Mairo Ahmed Amshi, kwamishinar jin kai da ibtila'i a jihar Yobe, ta yaba wa gidauniyar Ma'aruf wacce Hajiya Hafsat Kolere, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Yobe, take jagoranci, inda ta taimaka wa iyayen yaran da suke fama da tamowa na yunwa sama da 40,000 40,000 su 39.
Wannan dalilin da muka zo asibiti, za ku ga cewa mun zo ɓangaren yara, yara waɗanda suke cikin matukan wahalhalu na rashin abinci. Kuma abin da ya kawo haka ba wani abu ba don level na poverty, kuma da irin hali da iyayensu suka shiga. Wayansu ma babu iyaye maza, babu masu taimaka musu, kuma wayannan yara suka shiga hali na rashin abinci. To in ba an zo an tallafa ba, an san da zamansu, to ina gani har yanzu ba mu idar da ayyukanmu ba.
Dr. Ibrahim Jalo Muhammad na SEMA na daga cikin waɗanda suka ba da wannan tallafi na gidauniyar Ma'aruf da ta baiwa mutane 39,40,000 40,000 iyayen yara domin su kula da 'ya'yansu, su ba su kayan gina jiki.
Bukata ta musamman sai wannan center da gani sunansa SC, yara ne masu cutar tamowa. An kawo suna kai shekara 2, na kai shekara 3. Kuma ran juma'an nan masu kula da wurin NGO din za su tafi juma'a mai zuwa 23 ga wata. Sai aka ce yana da kyau a samu wanda ya taimaka musu a sati 2 na kafin sabon partner zai ci gaba. To shine aka gayyaci muka kai kukan ma'aita Almaruf, wanda matan gwamnati take chairing ce da shikenan gashi an taimaka masa kuɗi wanda zai riƙe su daga nan zuwa har wannan su tafi insha Allah kafin sabon NGO din su dawo.
Kuma dai wasu daga cikin waɗanda suka halarci ba da tallafin ga yadda suke cewa.
Ɗaya ne daga cikin ma'aikatan wannan ƙungiya ta Ma'aruf Foundation. Asalin ita wannan aikin ƙungiya, kamar yadda sunan ya bayyana, Ma'aruf, al-Ma'aruf, ma'ana aikin alkhairi. So an kawo ita mai girma Hajiya Hafsat Kolere Buni, First Lady ta Yobe, ta yi tunanin ta samar da wannan ƙungiyar ne, kuma ta bata wannan suna mai tarin albarka domin ta ga yadda za ta shigo ta taimaki al'umma. So asalin ginshiki da aka kafa ƙungiyar shine yadda za a taimaki al'umma.
And we've been organizing this event in Yobe this year jointly with the state government. And this goes in line that the challenges, the vulnerabilities that we are facing in the state cannot be addressed until all of us, all the stakeholders with the government lead, come together and work jointly towards addressing the challenges.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Hukumar 'yan sandan Najeriya ta gayyaci shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero da ya bayyana gabanta domin amsa tambayoyin waɗanda ke alaƙa da zargin tallafawa ta'addanci da take yi masa. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sandan ɓangaren jami'an tattara, wato ɓangaren jami'an tattara bayanan sirri. Sanarwar ta samu saka hannun Adamu Mu'azu, jami'in yada labarai na hukumar. Ta ce tana kuma zargin shugaban na NLC da kutse a intanet da kuma sauran abubuwan hukumar 'yan sanda da ta yi barazanar cewa hukumar 'yan sanda ta yi barazanar cewa muddin bai ansa goron gayyatan da ta yi masa ba, hakan zai janyo ta kama shi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Abdullahi Sale Usman a matsayin sabon shugaban hukumar alhazai ta Najeriya, wato NAHCON. Naɗa Farfesa Usman ya biyo bayan sauke Jalal Arabi wanda shugaban ya naɗa a bara. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na tuhumar Arabi kan yadda aka sarrafa naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta bayar don tallafawa aikin hajjin 2024. Ana zargin Arabi da wasu jami'an hukumar da karkata akalla wani adadi da waɗannan kuɗaɗe. Wata sanarwa da kakakin Tinubu Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Litinin ta ce Farfesa Usman fitaccen malami ne da ya karatu a Jami'ar Madina da Jami'ar Peshawar da ke Pakistan. Daraktan hukumar da ke kula da ingantaccen kayayyaki na Najeriya, wato Standard Organization of Nigeria a Turance, na shiyar Arewa maso Gabas, Mr. Yakzum James Dallami, ya shawarci jama'a su ringa duba wa'adi, wato expiring date, na kayayyaki, musamman na abinci ko na sha, kafin su saya.
Don kaucewa faɗawa hatsarin kamuwa da cututtuka a sanadiyar ci ko shan abubuwan da wa'adin aikinsu ya ƙare. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da cikakken rahoton.
Hukumar kula da ingancin kayayyaki na ƙasa, wato Standard Organization of Nigeria a turance, hukuma ce da ke tabbatar da cewa kayayyaki masu inganci ne kaɗai ke zaga kasuwanni, al'umma suna siya suna amfani da su. A zantawar da labarun Kaftan TV Hausa a Gombe a yayin wata ziyara aiki da ya kawo jihar Gombe, Mr. James Allami da ke zama daraktan hukumar na shiyar arewa maso gabashin Najeriya ya ce shawarar da ya ba da cewa a dinga duba abu kafin a siya yana da matuƙar muhimmanci, saboda wasu kayayyakin na ci ko na sha idan wa'adinsu ya ƙare, da ake cewa expire a turance, aka yi amfani da su, suna da matuƙar cutarwa.
Kan kawo kayayyakin da sun kusa su expire, sai a tura musu su biya. Kafin ka sani hankara ta riga ta expire. Wani lokaci ma ko kai ma yanzu ne zaka ɗauki kwalban ko lemu zaka sha, sai ka gama sha ne sai ka duba expiry date. Ba yawancin mutane ba su duba sai sun gama sha. So kafin ka ɗauki abu, ka duba date ɗin, ta expire ko bata expire ba. Don in aka ce irin wannan cututtukan da suke kawo su kansa da su menene kenan.
Mr. James Ɗanlami ya kuma tabbatar cewa hukumar za su ci gaba da ilmantar da al'umma kan ayyukanta domin a gudu tare a tsira tare, yana mai cewa ilmantar da al'umman yana da matuƙar alfanu.
So muna so mu zauna ne mu zanna da masu kasuwanci, masu sayan abubuwa, ana ɗan jari, masu ɗan jari ɗin nan, mu san da za a tattauna da su, a buɗe musu ido yadda ake duban code, a ilimantar da su. So mu dai mu tabbatar cewa mun ilimantar da kai so that in ka gani za ka gudu, in kunne ta ji, jiki ta tsira.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da su amince da kuma aiwatar da daftarin yarjejeniyar yaƙi da cin hanci da rashawa, a yayin da yake jawabin a taron shekara-shekara karo na shida na ƙungiyar taron dangin yaƙi da cin hanci da rashawa ta yammacin Afirka NACIWA a Abuja. Shugaba Tinubu ya jaddada buƙatar ɗaukan ƙwararren matakai da zaƙilewa yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban, wanda mataimakinsa Kashim Shettima ya wakilta, ya sanar da bayar da gudunmawar ginin ofishin dindindin ga hedkwatar ƙungiyar na NACIWA, kana ya buƙaci ƙasashen mambobin ƙungiyar da su bari a gama ginin kafin a fara aikace-aikace, sannan su mai da hankali bin ƙa'idojin jin shari'a da inganta haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa tare da baza gaskiya a faifai ga al'umma a yayin yin amfani da albarkatun ƙasa ko sayo kayayyakin gwamnati. Shugaba Tinubu ya bayyana illolin cin hanci da rashawa da cewa wata cuta ce mai karya garkuwar zamantakewa ta hanyar cin amanar jama'a da gurgunta rarraba albarkatun ƙasa cikin adalci. Don haka, a cewarsa, Najeriya ta shirya tsaf don tabbatar da samun nasarar cin hanci da rashawa cikin ikon Allah. Taron ya samu halartar manyan baƙi da dama da suka hada da ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, babban lauyan tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi, da shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki tu'annati EFCC, wato Mr. Ola Olukoyede. Hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ƙaddamar da fara bincike akan zargin karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma zargin an karkatar da kuɗaɗen tallafi ga gwamnatin tarayya. Daga cikin waɗanda ake sa ran za a yi musu tambayoyi kan badakalar da ake zargin su sun haɗa da Musa Garba Kwankwaso, wanda ɗan gidan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne, da kuma shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Shehu Wada Shagagi. Musa Kwankwaso, wanda ɗan uwa ne ga Kwankwaso, ubangidan Abba Yusuf, an yi zargin cewa yana da hannu a kan badakalar sayan kayayyaki wani kamfani mai suna Novamed Pharmaceuticals, wanda Musa Kwankwaso darakta ne kuma ake kyautata zaton mallakarsa ne. Kwangilar da aka ce an bayar da ita ba tare da bin ka'ida ba ta ƙunshi kowace ƙaramar hukumar tana biyan kusan naira miliyan 9 duk wata. Kotun majistire mai lamba 51 da ke zantawa a yankin Nomansland a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiyu Garba, Ta tsare mai kemis ɗin da ake zargi da yi wa wata yarinya fyaɗe har ta rasu. Mai gabatar da ƙara, Barista Zainab Aliko, ta shaida wa kotun cewa ana zargin mai kemis ɗin mai suna Maniru Ibrahim Fanisau da laifin yi wa yarinya 'yar shekara 9 da haihuwa mai suna Rumaisa Sadiq fyaɗe a yayin da aka aike ta wajensa don yi mata maganin zazzaɓin cizon sauro. Sai dai wanda ake zargin ya musanta laifin da ake zarginsa, wanda ya saba wa sashe na 283 da 221 na kundin Penal Code. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 30 ga watan Satumba don samun shawarar ma'aikatar lafiya, duba da cewa kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar. Haka kuma kotun ta bayar da umarnin tsare wanda ake zargin a gidan gyara hali. Aminiya ta ruwaito cewa tun da farkon mahaifin marigayiyar, Malam Sadiq Muhammad, ne ya kai ta tare da 'yan uwanta biyu shagon mai kemis ɗin, inda ya kwantar da ita da nufin za a yi mata ƙarin ruwa. Daga nan ya umarci mahaifin da ya mayar da sauran 'yan uwanta gida, wanda ta nan ne ya yi amfani da wannan damar wajen yi mata fyaɗe. Sai dai lokacin da mahaifin ya dawo, sai ya iske tuni yarinyar ta rasu, wanda hakan ya sa ya ɗauke ta zuwa asibiti. Likitoci sun gano cewa an yi wa yarinyar fyaɗe, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwarta. Shugaban ƙaramar hukumar Akko da ke jihar Gombe, Muhammad Ɗanladi Adamu, ya yi kira ga gwamnonin jihohin Arewa da su riƙa koyi da shugaban ƙungiyarsu, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya, wurin faɗa da cikawa don samar da ci gaba da kuma biyan buƙatar jama'ar da suke shugabanta. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Alhaji Muhammad Ɗanladi Adamu, wanda ya kiran a wata zanta da manema labaru a ofishinsa da ke Kumo, kwata karamar hukumar ta Akko, ya ce kiran yana da amfani saboda abin da aka rasa kenan a tsakanin wasu shugabanni, galibi 'yan siyasa. Yana mai cewa idan an samu faɗa da cika tsakanin 'yan siyasa, to za a samu ci gaban da ake buƙata da kuma biyan bukatun mutane da dama.
Bai faɗa ba ma ya cika, bare ya kuma faɗa. Saboda haka mu gamsu cewa shi mutuminmu ne, mai aiki ne, ɗan Akko ne, kuma za mu masa ma indigene na Akko Local Government. Don mun ga Gombe Arewa ba za su tsaye da shi ba sanata, to mu a Gombe Central sai mu tsaye da shi sanata. Ai duka Akko Local Government. Sannan kuma yana da intention, yana da abin tsarinsa wanda za a zo a tsara, a tsaga cikin Wuro Biriji, a bi Bomala, a tafi can Tabra, a zo nan a buɗa a cikin nan anguwan Bogo da sauran wurare. Kuma idan dai za a lura, al'umma sai su ga irin ayyukan da ya gudanar a Kundulu da Arawa, wadda kuma ya linking har Kurɓa. Wannan duka ai ba wai a kamfen ya mana alƙawari. Kuma in ba dai an yi gaggawa ba, za a ga kuma hanyar da ya fara daga BCJ wanda zai tsallako ya haura.
Alhaji Muhammadu Dan Ladi Adamu ya kuma ce karamar hukumar Akko su kan sun ci moriyar ayyukan gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, saboda ya gudanar musu da ayyuka har waɗanda ma bai yi musu alkawari ba a lokacin yaƙin neman zaɓe, lamarin da ya ƙara jaddada musu cewa kenan gwamnan shugaba ne mai faɗa da cikawa.
Da ya yi, ya ƙera sabon asibiti wadda ko a Gombe babu kamar shi. Sannan kuma ya zo ya ƙaddamar da ayyukan hanyoyi a cikin garin Kumo, wadda wannan yanzu shigowar ku na tabbatar kuna ganin aiki yana gudana, kuma da kamfani sananne wadda ko a Ingila ma zai iya yin aiki. So sannan kuma bayan wannan ya zo ya duba aiki da ya bayar na abin nan sabunta sakatariyar Akko Local Government, wadda shekara 48 da gina wannan ginin ba wani gwamnati da aka yi, ko na soja ko na farar hula, da ta zo ta toshe tsagun gini, amma shi kuma ya zo kuna ganin aiki.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kaduna, KADSEMA, ta yi gargaɗi ga mutanen da ke zama kusa da wuraren da za a iya fuskantar ambaliya da su tashi zuwa wurare marasa haɗari.
Wata sanarwar da babban sakataren hukumar Usman Mazado ya fitar ya ce ƙananan hukumomi bakwai na cikin haɗarin fuskantar ambaliya, musamman ma al'ummomin da ke kusa da magudanan ruwa. Hukumar ta bayyana cewa ya zama wajibi ta sanarwa al'ummomi yiwuwar samun ambaliyar sakamakon mamakon ruwan sama da aka samu a ranar Lahadi 18 ga watan Agusta da kuma Litinin 19 ga watan, wanda kuma ake ci gaba da tafkawa. Ya ce mamakon ruwan saman da ake samu zai iya janyo tumbatsar koguna, musamman ma wasu ƙananan hukumomi da ke kusa da su. KASEMA ta ce ƙananan hukumomin da ke cikin barazanar fuskantar ambaliyar sun haɗa da Kaduna ta Arewa, Kaduna ta Kudu, ƙaramar hukumar Chikun, ƙaramar hukumar Igabi, Sanga, Kagarko da kuma ƙaramar hukumar Jama'a. Tsohon Sanata Elisha Abbo, wanda ya wakilci Adamawa ta Arewa a Majalisar Dattawa, ya ce naira miliyan 29 na sanatoci ya musu kaɗan, ba kuɗi ba ne da suka taka kara ya karya. Ya bayyana cewa lokacin da yake sanata yana samun naira miliyan 14.4 a wata, amma yanzu 'yan majalisar dattawa suna karɓar naira miliyan 29. Abbo ya bayyana cewa kuɗaɗen ba za a iya biyan buƙatun sanata ba. Ya ce ya bar kasuwancinsa don ya zama sanata, amma hakan ya sa ya zama talaka saboda yakan yi amfani da kuɗinsa don taimakawa al'ummar mazaɓarsa. Ya bayar da misali inda ya kashe naira miliyan 14 don taimakawa wani mutum wajen magani, kuma sau da yawa yana neman taimako daga gwamnoni domin biyan buƙatun mutanen yankinsa. A baya-bayan nan, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya soki 'yan majalisa kan yankewa kansu albashi da alawus-alawus mai gwaɓi. Ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta ƙasa ta fitar da sanarwar yajin aikin kwanaki 21 ga gwamnatin tarayya idan har ba a biya mata buƙatunta ba. An fitar da sanarwar ne a ƙarshen taron majalisar zartarwa na ƙungiyar wanda aka gudanar a Jami'ar Ibadan. Yanke wa'adin zai ƙara matsin lamba ga gwamnati don warware takaddamar da ke tsakanin ɓangarorin biyu tare da kaucewa ci gaba da kawo cikas ga cibiyoyin ilimi a faɗin ƙasar nan. Wata majiya a cikin majalisar zartarwar ƙungiyar ta ASUU ta ƙasa ta tabbatar ma manema labarai hakan a ranar Litinin, inda za a iya tunawa ASUU ta yi barazanar shiga yajin aiki a baya saboda rashin aiwatar da yarjejeniyar da suka cimma da gwamnatin tarayya. Amma a ranar 26 ga watan Yunin, ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya gayyaci ƙungiyar zuwa wani taron tattaunawa kan batutuwan da suka shafi jami'o'i da kuma daƙile yajin aikin da suka shirya. Shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa, Farfesa Emmanuel Osodeke, wanda ya yi magana kan sakamakon taron, ya ce ba a aiwatar da yarjejeniyoyin da aka kulla da gwamnatin tarayya ba. Hukumar kula da yanayi ta Najeriya NiMet ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohin ƙasa sakamakon mamakon ruwan sama da za a samu kwanan nan. Hukumar ta ce jihohin da suka haɗa da Kano, Katsina, Zamfara, Jigawa, Kebbi, Kaduna da kuma jihar Adamawa na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa. Don haka ne ta yi kira ga da mahukuntar jihohi da su ɗauki matakin kare al'ummominsu. Tuni dai dama ambaliyar ta fara barna a wasu jihohin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da dukiyoyi. Alhaji Bashir Idris Karga, darakta a hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya NEMA, ya ce wannan ruwan saman da za a yi na kwanaki 3 ba ƙaƙƙautawa zai sanya magudanan ruwa da dama da ba a cika damuwa da kwashe su ba su cike, waɗanda daga bisani ruwa zai mamala har ya je ya yi ɓarna. Daraktan ya ƙara da cewa bayan haka ya kamata a yashe magudanan ruwa, sannan kuma a dage da kwashe su da gyara su a koda yaushe, hakan zai taimaka. Wasu fusatattun matasa sun ƙone wasu mutane biyar har lahira bayan an zarge su da kashe wani matuƙin a daidaita sahu tare da sace babur ɗinsa a ƙaramar hukumar Misau a jihar Bauchi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Ahmad Wakili ne ya tabbatar da faruwar lamarin da kuma kisan wani matashi mai shekara 25, Muhammad Mamuda Baba Jibir. A wata tattaunawa ta wayar tarho, Wakili ya ce samun laifukan haɗin baki, fashi da makami da kuma kisan kai a ranar 18 ga watan Agustan 2024 da misalin ƙarfe 10 na dare, 'yan sandan Misau sun samu rahoto daga wani bawan Allah wanda ya ga wata cikin jini a unguwan Agwaluma a wajen garin Misau. Kakakin ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Awal Musa Muhammad ya yi Allah wadai da yadda mutane suka ɗauki doka a hannunsu. Allah ya yi wa jigo kuma ɗan uwa ga shugaban ƙungiyar Tijjaniya na Afirka Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Alhaji Jauro Baffi rasuwa. Alhaji Jauro Baffi yana daga cikin manyan 'yan kasuwar jihar Gombe da suka jima suna bayar da gudunmawa wajen ci gaban jihar a ɓangarori daban-daban. Rasuwan Baffi babban rashi ne ba kawai ga iyalansa ba, har ma da mabiya ɗariƙar Tijjaniya da jihar Gombe da kuma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ya nuna kaɗuwarsa bisa rasuwar ɗan kasuwar. Gwamnan ya yi ta'aziyya ga iyalan marigayi da mabiya ɗariƙar Tijjaniya cikin wata sanarwa da babban daraktan yaɗa labaransa Ismail Uba Misili ya fitar a daren Litinin. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama wani mutum da ake zargi da baiwa 'yan bindiga bayanai a yankin Tafa da ke ƙaramar hukumar Kagarko a jihar. Mutumin mai suna Abubakar Yahuza mai shekara 36 wanda ke zaune a gidan Abe da ke ƙaramar hukumar Kagarko, wanda ake zargin ya tabbatar da cewa yana baiwa masu garkuwa da mutane bayanai domin tsara yadda za su sace waɗanda ƙaddara ta faɗa musu. Har wa yau rundunar ta yi nasarar ceto wasu manoma biyu a garin Kuriga da 'yan bindiga suka yi yunkurin sace su a gonakinsu. Rundunar ta yi artabu da maharan wanda hakan ya kai jikkatan mutane biyu wanda aka kai su asibiti tare da yi musu magani. Kwamishinan 'yan sandan jihar Audi Ali Badigi ya yaba wa jami'an rundunar kan yadda suka nuna ƙwarewa lokacin da suka ceto mutanen. Kazalika kwamishinan ya tabbatar wa jama'ar jihar cewa rundunar za ta ci gaba da kare su da kuma dukiyoyinsu. Akalla mutane 12 ne suka mutu a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Anka a jihar Zamfara bayan shan miyar ganyen lalo mai ɗauke da maganin kashe ƙwari. Mutane 25 da suka fito daga gidaje biyu suka sha miyar a ranar Juma'a, inda tun a lokacin suka fara rasuwa. Yanzu haka dai akwai mutane tara daga cikinsu da ke kwance a asibiti. Daraktan kula da lafiyar al'umma kuma jami'i mai kula da cututtuka masu yaɗuwa a jihar, Dr. Yusuf Abubakar Haske, ya bayyana yadda al'amarin ya faru. Ya tabbatar da cewa shan miyar da aka yi da ganyen lalo ce ta yi sanadiyar mutuwar mutanen. Manomi ne ya je feshin kwari da safe, su kuma suka je da rana domin nemo ganyen da za su yi miya. Daga bisani sai suka kamu da amai da gudawa da zubar da yawu. Daga nan ne aka ɗauke su zuwa asibiti. Ya ce kasancewar wasu sun fi wasu shan miyar, sai ya kasance wasu sun mutu a gida, yayin da wasu kuma a wani asibiti aka a wasu yayin da wasu kuma a asibitin Anka suka mutu, wasu kuma sai da aka kai su babban asibitin tarayya na jihar sannan suka rasu. Amma ya ce jihar ta shirya tsaf don tunkarar lamarin. A labaran ƙetare kuma, Joe Biden ya yi jawabin bankwana a babban taron jam'iyyar Democrat da ake yi a Chicago, inda ya gabatar da jawabi mai sosa zuciya. Ya ba zangon mulkinsa kariya, inda ya ƙara nanata wasu daga cikin ƙudurorinsa kafin ya ajiye takararsa na shugaban ƙasar Amurka a watan Yuli. Mr. Biden ya bayyana wa magoyansa cewa akwai aiki babba a gabansu na ceto Amurka, sannan ya bayyana Donald Trump a matsayin barazana ga demokuraɗiyya. Haka kuma ya yaba wa mataimakiyarsa Kamala Harris, wadda yake kan horon ganin ta maye gurbinsa a fadar White House. Wakilai za su tabbatar da zaɓenta a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Democrat A zaɓen Nuwamba da ke tafe a babban taron da zai ɗauki kwana 4. Dubban ƙananan likitoci a Indiya sun ƙi daina zanga-zangar da suke yi sakamakon fyaɗe da kashe abokiyar aikinsu, inda suka kawo cikas ga ayyukan asibiti kusan tsawon mako guda. Suna neman a samar da tsaro ga ma'aikatan lafiya da hukunta masu hannu a kan lamarin. Likitocin a faɗin ƙasar sun ci gaba da zanga-zangar, inda suka ƙi duba marasa lafiya da ba su buƙatar agajin gaggawa saboda kisan abokiyar aikinsu mai shekara 31 bayan an mata fyaɗe a wani asibitin da ke birnin Kolkata na gabashin Indiya. An kama wani ɗan sandan sa kai da laifin kisan tare da tuhumarsa. Mata masu fafutuka sun ce wannan lamari ya fito da yadda mata a Indiya ke ci gaba da shan wahala saboda fyaɗe, duk da tsaurara dokoki da aka samar bayan fyaɗe da aka yi wa wata ɗaliba a shekarar 2012 tare da kisan a cikin wato tare da kisanta a cikin motar bas a New Delhi. Gwamnatin India ta yi kira ga likitoci da su koma bakin aiki, sannan ta kafa kwamiti don bayar da shawarwari kan yadda za a bayar da kariya ga ma'aikatan lafiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana kaduwarta kan kisan ma'aikatan agaji 280 da aka yi a cikin shekarar 2023 da ta gabata, tare da fitar da sanarwar cewa shekarar 2024 da muke ciki za ta kasance mafi haɗari a gare su. A cewar alƙaluman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ranar Litinin 19 ga wannan watan na Agusta, fiye da rabin adadin ma'aikatan agaji da suka mutu a shekarar 2023 da ta gabata an kashe su ne yayin yaƙin da ake ci gaba da gabzawa tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila a watanni ukun farkon shekarar ta hanyar hare-haren da aka kai ta sama. Yayin da Sudan ta Kudu, wadda yaƙin basasa da ƙabilanci tsakaninta da Sudan, da kuma Sudan, inda yaƙin da ya faro tuni cikin watan Afrilun 2023 tsakanin manyan jagororin sojan ƙasar biyu da ke gaba da juna, wanda majalisar ta ce suke matsayi na biyu da na uku da ke yawan ma'aikatan agaji da aka kashe musu. Sauran ƙasashe 10 inda ma'aikatan agaji suka fi rasa rayukansu sun hada da Isra'ila, Syria, Habasha, Ukraine da kuma Somalia, baya ga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Bama. A cikin wani gargaɗi da ta fitar, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashe cewa adadin jami'an da ake kashe mata ka iya zarta na ma'aikatan agaji 280 da aka gani a bana. Idan har rikice-rikice ta duniya ya ci gaba, tabbas hakan za ta ta'azzara. Rundunar sojojin Isra'ila ta ce ta gano gawawwaki shida da mutanen Hamas ta yi garkuwa da su a harin bazata da ta kai ranar 7 ga watan Oktoba. Wata sanarwar da rundunar ta fitar ranar Talata ta ce ta gano gawawwaki ne a wani samame da ta kai da tsakar dare a kudancin Gaza. Rundunar sojojin Isra'ila bata faɗi yadda aka kashe mutanen ba, amma sau da dama Hamas ta bayyana cewa Isra'ila ta kashe wasu daga cikin waɗanda ya yi garkuwa da su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta kashe Falasɗinawa fiye da 40,000 sakamakon hare-haren da take kaiwa ga Gaza. Isra'ila ta kashe Falasɗinawa fararen hula aƙalla tara, cikinsu har da yara, a wani hari ta sama da ta kai kan wani dandazon jama'a tsakanin Alshati da ke yammacin birnin Gaza. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ga dakarun Houthi da Yemen da su gaggauta sakin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran mutanen da suka yi garkuwa da su ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Cikin wata sanarwar da kakakin Stephane Dujarric ya fitar a jiya Litinin, Mr. Guterres ya bayyana matuƙar damuwar game da yanayin da jami'an majalisar da mambobin ƙungiyoyin al'umma da jami'an ƙungiyoyi masu zaman kansu da na ofishin diflomasiyya da sassa masu zaman kansu suke ciki tsawon sama da watanni 2 a hannun dakarun na Houthi. Ya ce babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da kutsen baya-bayan nan da dakarun suka yi cikin babbar ofishin babban kwamishinan Majalisar Ɗinkin Duniya Mai lura da kare hakkokin bil'adama, yana mai kira gare su da su miƙa ikon ofishinsu ga babban jami'in tsare-tsare na ofishin da ke ƙasar Yemen nan take. Yayin da ɗimbin 'yan jam'iyyar Democrat ke sauraro da kallon raye-raye da kaɗe-kaɗe da kuma jawabin share fage babban taron jam'iyyar da aka fara a daren jiya Litinin a birnin Chicago na jihar Illinois ta Amurka, sai kwatsam mataimakiyar shugabar ƙasa Amurka kuma 'yar takarar shugaban ƙasar jam'iyyar, wato Kamala Harris, ta bayyana ta kuma hau kan mumbari. Shirin samar da abinci na duniya WFP ya ce sama da tireloli 50 ɗauke da tan 4,800 na kayan agaji da ya aika zuwa Sudan sun makale saboda ambaliyar ruwan sama a ƙasar. Damina na ƙara ta'azzara matsalar da Sudan ke ciki, domin ambaliyar ruwa ta raba mutane da dama da muhallinsu, wanda hakan ya ƙara buƙatar ayyukan jin ƙai. Yanzu haka ana fama da wahala saboda ambaliyan ta hana a kai wa mutanen ɗauki. Ruwan sama mai ƙarfi ya yanke gadoji, wanda hakan ya sa motocin kai agajin tsayawa domin ba za su iya wucewa ba saboda ambaliya da taɓo a hanyoyin, kamar yadda wata kafar yada labarai a Sudan ta rawaito. Sama da mutum 60 suka mutu, sannan dubban gidaje sun lalace a sanadiyar ambaliyar wadda ta shafi jihohi 12 cikin 18 na ƙasar Sudan. Ambaliyar ta sa ana shan wahala wajen zuwa wuraren da yaƙi ya fi ta'azzara, kamar babban birnin ƙasar a jihar Gezira da kuma yankunan da dama a cikin ƙasar. NNPC ta ci ribar naira tiriliyan 3.3 a shekarar 2023, wadda bai taɓa samun kamarta ba a tarihin kamfanin. Kamfanin na NNPC ya ci ribar naira tiriliyan 3.297 cikin shekarar 2023. Hakan na nufin ya samu ribar da bai taɓa samu kamar ta a cikin shekarar baya ba a tsawon tarihin kafa kamfanin sama da shekaru 46. NNPC ta bayyana haka a ranar Litinin cewa ya samu wannan riban zunzurutun kuɗaɗe daga Janairun 2023 zuwa Disamban 2023. Wata sanarwar da babban jami'in yada labarai na NNPC Olufemi Soneye ya sanar a ranar Litinin ta nuna cewa an samu ƙarin naira biliyan 700, wato kashi 28 bisa ɗari kenan idan aka kwatanta da ribar kamfanin da ya samu a cikin shekarar 2022. A shekarar 2022 dai NNPC ya samu ribar naira tiriliyan 2.5. Sanarwar ta ce babban jami'in kuɗaɗen NNPC Umar Ajiya ne ya fitar da jadawalin ƙididdigar alƙaluman hada-hadar NNPC na 2023 domin kowa ya shaida, kuma bisa bin ƙa'idar fayyacewa 'yan Najeriya komai ba tare da nuku-nuku ba. Ya ce wannan gagarumar ribar ta samu ne sakamakon shigo da dokar hada-hadar fetur ta PIA cikin 2021. Sai dai kuma NNPC ya samu wannan ribar wadda bai taɓa samu irinta ba daidai lokacin da su kuma 'yan Najeriya ke fama da masifar tsadar fetur ɗin da ba su taɓa gani ba ko kwatankwacinta a shekaru 46 da kafa kamfanin. Gwamnatin tarayya ta sanar da ɗage shirinta na bayar da rance ga masu ƙananan da kuma matsakaitan masana'antu zuwa watan gobe. Ministan masana'antu da kasuwanci da harkokin zuba jari, Dr. Doris Uzoka Anite, ita ce ta sanar da hakan a ranar Lahadi 18 ga wata a Kalaba ta jihar Cross River, lokacin da ta gana da mutanen da suka amfana da shirin tallafin kuɗi na shugaban ƙasa da kuma masu ƙananan masana'antu da suke dakon fara amfani da shirin rancen kuɗi daga gwamnatin tarayya. Ministan ta ce zuwa yanzu masu ƙananan sana'o'i 660,320 ne daga cikin mutane miliyan 1 a ƙananan hukumomin Najeriya 774 suka amfana da tallafin kuɗin ƙarƙashin shirin tallafawa masu ƙananan sana'o'i a jari. Ƙarƙashin shirin tallafawa masu ƙananan sana'o'i da jari. Amma dai ministan ta ce Gwamnati ta ƙara tsaiwata lokacin da za ta fara bayar da rancen ga ƙananan masana'antun da matsakaitan masana'antu, inda yanzu za a fara aiwatar da shirin ne a watan gobe. Ta ce a zancen nan da ake yi, adadin mutane 700,000 ne suka nuna buƙatar samun wannan rancen. Ministar dai ta ci gaba da cewa domin tabbatar da adalci wajen bayar da rancen, ta buƙaci shugabannin ƙungiyoyin al'umma da su shigo cikin shirin ta hanyar sanya idanu wajen aiwatar da shi. Wata ƙungiyar ƙasar Birtaniya mai suna Savannah Energies ce mai ƙoƙarin samarwa ƙasashen Afirka wutar lantarki a farashi mai sauƙi ta soma aikin a garin Makera na jihar Tahoe, kuma tuni hukumomin ƙasar suka isa wurin don neman ƙungiyar da ta gaggauta kammala aikin da zai samarwa matasa aikin yi da ba da damar girka masana'antu da dama. Wannan ya biyo bayan ɗaukar darasi da ƙasar ta ce ta yi bayan datse mata wuta da Najeriya ta yi a sanadiyar juyin mulki a 2023. Biyo bayan hambare Bazoum Muhammad daga kan karagar mulki ne ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, ta ƙaƙabawa Nijar takunkumi, ciki har da cirewa ƙasar wutar lantarki daga tarayyar Najeriya. Kuma tun a wannan lokaci ne 'yan ƙasar da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka soma tunanin hanyoyin kaucewa sake faɗawa wannan matsalar, abin da ya sa waɗansu 'yan takarar Nijar da wata ƙungiyar ƙasar Birtaniya mai suna Savannah Energy suka soma aiki dasa tarukan na'urori masu amfani da wato kaɗawar iska da zai baiwa ƙasar megawatt 250 a garin Magari Makera tsakanin gundumomin Malbaza da Madawa a cikin jihar. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya ƙaddamar da kashin farko na aikin cibiyar samar da albarkatun man fetur a ƙasar wanda zai ci dala biliyan 12. A yayin ƙaddamar da aikin cibiyar wadda aka gudanar a ranar 19 ga watan Agustan 2024 a Nawule da ke gundumar Jomoro a yankin yammacin ƙasar, Shugaba Akufo ya ce zai samar da sauyi a hanyoyin tafiyar da tattalin arzikin ƙasar. Wannan gagarumin aikin na sake fasalin yanayin makamashin Ghana ya biyo bayan yarjejeniyar dala biliyan 12 da gwamnatin ƙasar ta sanya wa hannu tare da gamayyar kamfanonin CPUIC Consortium a farkon wannan shekarar ta 2024. Kashin farko na aikin cibiya guda uku ya ƙunshi kafa matatar mai da za ta samar da ganga 300,000 a kowace rana da manyan injinan sarrafa mai wadda ya kai girman PBD 90,000. A jawabinsa, Shugaba Akufo-Addo ya ce aikin ya nuna irin haɗin gwiwa da gwamnati ke yi wajen ciyar da ɓangaren makamashin ƙasar gaba. Kazalika, shugaban ya bayyana cewa da zarar an kammala aikin, zai yi gogayya da matatun mai da ake da su a Ghana da sauran yankunan Afirka ta Yamma kamar matatar mai ta Tema da Sentuo da kuma Dangote. Aikin zai samar da guraben ayyuka kai tsaye ga mutum 790,000, sannan zai taimaka wajen daidaita kuɗin ƙasar tare da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewa za a fara biyanta da kuɗin naira daga cinikin ɗanyen man da za ta fara sayarwa matatar Dangote da sauran kamfanonin tace mai na cikin gida daga ranar 1 ga watan Oktoban bana. Ministan kuɗi da raya tattalin arziki, Mr. Wale Edun, shi ne tabbatar da hakan a Abuja a ranar Litinin 19 ga watan da wannan watan yayin taron farko na kwamitin aiwatar da tsarin cinikin ɗanyen mai ta amfani da takardun naira. Ya ce fara wannan hada-hadar zai kai ga Najeriya zuwa ga wani muhimmin matsayi a sauye-sauyenta na tattalin arziki. Ministan kuɗin na tarayyar Najeriya haka kuma ya ce ana sa ran a cikin watan gobe na Satumba Tataccen man fetur na farko daga matatan man Dangote zai shigo kasuwa kamar yadda yake kunshe a yarjejeniyar da aka kulla. Mr. Wale Edun ya bayyana taron 'yan kwamitin a matsayin ɗaya daga cikin muhimman matakan aiwatar da umarni, wato aiwatar da umarnin shugaban ƙasa wanda ke da nufin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Ministan ya ce yayin zaman kwamitin an yi duba akan wasu daga cikin nasarorin da aka samu, kama daga fara cinikin ɗanyen man da kuɗin naira ga matatar man Dangote da sauran matatu, sannan kuma an tattauna akan hanyoyin da za a samu nasarar wannan hada-hadar a farkon tarihi. Har ila yau, ministan ya yi albishir da cewa daga watan Nuwamban 2024 Najeriya za ta samu wadatuwar man fetur a cikin gida saboda samuwar man matatar Dangote da matatar man Fatakwal wadda aka farfado da aikinta. A labaran wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau FC ta sanar da ɗaukar tsohon shugaban, wato tsohon kociyan Super Eagles Salisu Yusuf a matakin sabon wanda zai horar da ita. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar daga jami'in yada labarai, wato Ahmad Hamisu Gelle, ta ce kociyan ya rattaba hannu kan yarjejeniyar kaka ɗaya a gaban shugaban Barau FC, Jakada Ibrahim Shitu Canji. Barau FC ta ɗauki Yusuf ne saboda ƙwarewa da gogewa da yake da ita a tamaula, domin ya kai ƙungiyar Premier League ta Najeriya daga gasar rukunin farko, wato Nigerian National League, a kaka mai zuwa. Yusuf ya horar da ƙungiyoyi da dama, ciki har da Kano Pillars da Enyimba da El Kanemi Warriors da kuma Enugu Rangers. Ya san gasar tamaula ta ƙasar ciki da waje. Haka kuma ya yi mataimakin kociyan tawagar Najeriya ƙarƙashin Stephen Keshi, daga baya ya karɓi aikin riƙon ƙwarya, wanda daga baya aka damƙa masa jan ragamar Super Eagles a Oktoban 2021. Shine ya ja ragamar Super Eagles ta 'yan wasannin da suka taka leda a gida har zuwa ƙaramar ƙarshe a gasar cin kofin Afirka da ake kira a CHAN a shekarar 2018 a Morocco. Leicester City da Tottenham sun tashi 1-1 a wasan makon farko a Premier League ranar Litinin a King Power. Pedro Porro ne ya fara cewa Tottenham ƙwallo a minti na 31 wato a karawarsa ta hamayya, kuma haka suka je hutu ana cin Leicester City 1-0. Bayan da suka koma zagaye na biyu ne Jamie Vardy ya kara da biyu kuma na 17 a Premier League ya ci da ya ci Tottenham, rabon da su fuskanci juna tun shekarar 2022 da shekarar 2023, inda Tottenham ta ci maki 6-2, ita kuma Leicester ta yi nasarar 4-1 a King Power. Kafin wasan nan an ci ƙwallo 128 a karawa na 34 a Premier League tsakaninsu. Shine wasan da aka fi zazzaga kwallaye a raga, haɗuwa sama da 20 a gasar. Wasa ɗaya ne Tottenham ta yi rashin nasara daga tara kenan a ranar buɗe labulen Premier League, shine wanda Everton ta ci 1-0, Tottenham ta ci 5 da cin Blues biyu daga ciki. Shugaba Tinubu ya sauke Jalal Arabi daga mukamin hukumar alhazai tare da maye gurbinsa. Ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU za ta tsunduma yajin aiki na kwanaki 21. Rundunar 'yan sandan Najeriya za ta gayyaci shugaban NLC bisa zargin tallafawa ta'addanci. Hukumar cin hanci da rashawa ta Kano za ta fara bincike akan zargin badakalar wasu kuɗaɗe. Ana ci.
Ci gaba da tuhumar wani mai kemis bisa zargin yi wa 'yar shekara 9 fyaɗe tare da rasa ranta a Kano. Idan muka ƙetara waje, shugaban Amurka Joe Biden ya yi jawabi mai sosa zuciya bayan miƙa takara ga Kamala Harris. A ɓangaren tamola kuwa, Leicester City da Tottenham sun raba maki a Premier League. To masu kallon mu, duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran na wannan yammaci ta Talata. A madadin dukkan tawagar sashen Hausa da kuma editan yau, ni Aishatu Idris Loko nake cewa mu kwana lafiya.